Ciwon daji wato kansa yana kashe mutane da dama. Akwai wasu alamomi da idan ka gansu to kar ka zauna, ka yi ƙoƙari ka tuntuɓi likita ko ka tuntuɓi masana akan abin da ya shafi ciwon daji. Abu na farko, idan har ya zamanto wannan dajin ya kama wuyan mutum ne, to wuyan zai kumbura, sannan kuma zai ringa jin cewa yana haɗiye miyau da ƙyar, ko in ya ci abinci yana jin zafi, so ya je a bincika. Akwai wanda ya shafi na daji, akwai kuma wanda ba na dajin ba. Hakanan kuma idan har ya shafi 'ya'yan hanji ne, abinda mutum yake yi na farko kumburin ciki, sannan kuma da kashi da jini, shi kanshi sai a je a yi ƙoƙari sai a bincika. Idan ya shafi huhu ne, mutum zai dinga yawan numfashi da haki da ƙyar da ƙyar, shi ma wannan a je a bincika. Idan kansa ne wanda ya shafi nono, na farko ƙullutu nonon zai yi. Idan ya yi ƙullutu zai ringa ƙara girma, yana kuma yin zafi. Sannan idan ya gahurta wurin da ƙullutun ya fito zai yi ja ko ya baƙi ya ringa ƙyalli. Idan kuma an taɓa yana da zafi. Akwai wanda ba na dajin ba, akwai kuma na dajin. Duk maganganun nan da muka faɗi muna cewa ne a je a bincika, ba tabbatarwa ka yi ba yanzu kai tsaye idan ka ji wannan yanayin a ce kana da shi, a'a ba shi ba ne. So haka nan zai iya fitowa a kowane irin yanki na jikin mutum. Babban abin da ake buƙata a nan wurin shine duk lokacin da ka ji wani yanayi naka ya canza baka kuma gane mai ba, ka yi ƙoƙari ka tuntuɓa likitoci don su fayyace maka yanayin yadda lalurar take don ka magance mata tun kafin tafi ƙarfinka. So da yawa mutane kan ce ba za su je wurin likita ba, kada ya je ya ƙaƙalo musu wani abu wanda ba su sani ba. Sun san shi saboda yana tare da su, amma ba su san cewa shi ɗin ba ne. To binciken wannan yana da daɗi. Kamar misali ne, akwai wanda ya zo maganan aure, aka ce a'a ai akwai buƙatan za a je a yi gwaji, za a yi gwajin ciwon hanta, za a yi gwajin ciwo na ƙanjamau, cutar ƙanjamau, za kuma a yi na yanayin nau'in jini, wato genotype kenan. Sai ce kai ina, ai sai dai a haƙura, in dai wannan auren sai an yi wannan gwajin gaskiya sai dai a haƙura, in za a bani kawai a bani, ni ba zan je a ƙaƙalo min wata cuta ba. So wannan kuskure ne, wannan kuskure ne. Kaɗan daga cikin abin da za mu iya kawowa kenan a wannan lokaci. Idan wannan shine shiganka na farko cikin wannan shiri, kai ƙoƙari kai subscribing, kai kuma sharing, ka danna ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu na lokaci zuwa lokaci. Na har kullum Zakariya Haruna Abdullahi nake cewa.